A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, watan tushen al'umma. Muna nan dai kan maudu'in nan namu na muhimmancin shayarwa. Idan kuna bibiyan mu, kun dai ji irin abubuwan da ɓangaren su malamai na addini suka faɗa mana a zaman da ya gabata, da kuma ɓangaren su malamai na lafiya suka gaya mana cewa ya kamata a yi mu'amala da waɗannan yaran da ake shayar da su. Mun dai ji malama ta yi mana bayani ne a wancan zaman akan a wane lokaci ya kamata a daina ba wannan yaro ɗin shi nono. Shin addini da ya ce a ba yaro nono ya kawo iya yanda ya ce a bashi? Ta ce lallai ya kawo. Daga cikin abubuwan ma da za ta yi ishara a kan shi shine da ayan Alƙur'ani mai girma ya ka bayyana cewa ya za a yi a ba wannan yaro nono da kuma wane lokaci ya kamata a daina basa. Ɓangaren lafiya ma ta taɓo mana abubuwa da dama, yadda ta ƙarƙare mana shirin da kumburin ciki da yake damun aksar ɗin jarirai. To yau ma dai muna nan cikin shirin namu, a tare da ni akwai Malama Aisha Shu'aibu. Malama, barka da zuwa.
Barka.
Da kuma Dr. Fatima Ismail, ita ma dai duk muna tare da ita a cikin wannan fili namu mai albarka. Malama, a zaman da ya gabata mun dai ji irin bayanoni da kuka yi mana dangane da shi yaron da ake shayar da shi da kuma wane lokaci ya kamata a daina ba shi wannan nono ɗin. To yau kuma tambayan namu duk dai cikin shi maudu'in shi wannan yaro ɗin da ake shayarwa ɗin, tambayan namu yau ta karkata ne akan ita mahaifiyan wannan shi yaro ɗin. Aka ce an yi magana kamar a baya zaman da muka yi, kin yi mana magana cewa a watan azumin Ramadan, yayin da mahaifiya tana jin tsoro idan ta yi wannan azumi ɗin zai iya rage mata ruwan nono ga shi wannan jariri ɗin, za ta iya shan azuminta, amma bayan wannan watan Ramadan ɗin ya huce za ta rama wannan azumi ɗin. To kafin shan azumin, idan akwai wani abubuwa da yake ƙara ruwan nono, shin wajibi ne ita wannan mahaifiya ɗin ta nema waɗannan abubuwan ta sha su, ko a'a kawai idan dai tana jin tsoron cewa wannan ruwan nonon nata zai ragu za ta iya ijiye wannan azumin, daga baya sai ta biya shi? Duba da cewa wannan abun da in ta ci ƙila ba zai cutar da yaron ba, ko kuma wala Allah tana tsoron in ta ci wannan abun zai kawo mata ruwan nono amma kuma zai cutar mata da shi wannan jariri ɗin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد محمد وعجل فرجهم.
وآل
Yauwa, to kamar yadda kuka yi ishara, shi addinin Musulunci shari'a ta ba ta dama akan cewa lalle idan ta ji cewa akwai wannan tsoro ɗin, akwai yiwuwa hakan ta faru, kuma wannan tsoron nata a hankalce masu hankali za su iya yadda da wannan, ba haka nan kowane irin tsoro ba. Menene ta bata dama? Ta ce za ta iya ta ajiye azumi daga baya, bayan Ramadan, kafin wani Ramadan ɗin ya zo sai ta rama. Sannan kuma akwai mudu da muka yi ishara a baya cewa za ta bada ko. To wannan dama ce ta bata, wato ta ce halal ne ki yi haka. Amma shin wajibi ne idan akwai wata hanya ta bi wannan hanyar domin nonon ta yayi yawa? Shari'a bata wajabta mata ba, bata ce wajibi ne sai kin je kin sha wannan abun ba, da ma yiwuwar ƙila ya cutata ma yaron ko kai ya cutata mashi. In dai kin ji wannan cewa wannan yanayin zai iya faruwa, to daman farko ai za ta gwada ne ko? A baya mun yi ishara a haka cewa za ta gwada daga zai cututu ko ba zai cututu ba. Idan zai cututu yaron, kaman azumi nawa ne idan ta yi zai cutata mashi? Misali, wani yaron za ta iya yiwa idan kullum ta yi Zai cutata.
Zai cutu.
Amma idan za ta masalan yau ta yi, gobe ta huta, jibi ta yi, haka tana tsallakewa, yaron ba zai cututu ba.
Eh. Eh, ba zai cutu ba.
To kin ga irin wannan dole ne ta ɗau azuminta.
Eh.
Gwargwadon yadda take ganin buƙatar aje azumi, gwargwadon yadda za ta ajiye shi ne. Ba wai da ta yi tunanin a'a, tunda dai da yiwuwar yaro jini ai nonon ya yi ƙasa, yaron zai cutu kawai ta ajiye.
Nonon yayi ƙaranci.
A'a, za ta kwatanta ne ta ganin shin zai cututun ko ba zai cututu ba.
Mhm.
Idan zai cututun, kwana nawa ne zai iya cutata ma wannan yaro ɗin? Ƙila duk sati ta tsaya ne zai, in ta ce za ta yi gaba ɗaya ne zai cutu. In ta ce a'a, in ta yi duk sati ta ɗan tsaya na kwana ɗaya ta huta ta ƙara ɗorawa, gwargwadon dai wannan buƙata. Idan kuma ta ga a'a, ba wata hanya lallai, idan dai ta ce za ta yi ɗin ko da kau kaɗan ne zai iya cutata mishin, to za ta iya ajiyewa ɗin.
Mhm.
To kuma idan ta ajiye ɗin, shari'a ba ta ce i dole in dai akwai wata hanya je ki neme ta ki wannan ki bi wannan hanyar domin nonon ki yayi yawa ba.
Eh.
A'a, ba ta tilasta miki wannan, wato ba wajibin ki ba ne ba.
Mm. Eh.
In kin so ki yi kuma kina da yaƙinan cewa babu wata cutuwa ga yaro ɗin sannan kuma gare ki, to wannan dama ce aka baki.
Mm. Na'am.
Idan kuma kin so za ki iya ki ajiyewa.
Ki ije. Mm.
Kamar misali, kamar mata dai yanda muka sani a ta suna da wani yanayi wanda sukan shiga wanda sukan ibada takan sauka daga kansu.
Eh. Na'am.
Wato yayin da al'ada take zuwa musu, azumi ma ba za su yi ba ko?
Eh.
To wasu matan za ki ga suna cewa ni dai na fi son in yi azumi na ga baki ɗaya.
Na'am.
Sai su ce za su yi amfani da ƙila wani magani kai ya sanya kan wannan al'adar ta zo.
Eh. Na'am.
Shin wannan shari'a ta wajabta musu su sha wannan maganin?
Eh.
Ba ta wajabta musu ba.
Na'am.
Ta ce idan dai wannan abun ya zo shi kenan ki ajiye azumi. Kuma bata ce dole in akwai wata hanya da za ta iya hana shi zuwa ba to ki yi amfani, ba ta wajabta mata wannan ba.
Ki bi. Mm. To shin bin kuma akwai wani matsala ko shari'a ma bata ce in kin bi?
In ta yi wannan yauwa in ita ta so, amma shar'ance a ce wajibi ne ta bi ba wajibi ba ne.
Na'am. Eh. Na'am.
Wannan ita ta ce za ta bi wannan hanya ɗin, to wannan kuma zaɓi yana a hannunta.
Na'am.
An dai ce miki ba wajibi ba ne. In kin so za ki iya ajiyewa.
Na'am. Kenan ya halasta gare ki ki ajiye.
Yauwa ki ajiye ɗin.
Eh.
Daga baya sai ki rama.
Na'am.
Amma kuma idan kin yi, kin ga ko da wani abu ya faru nan gaba, ai kin ga ba za ki je ki ce shari'a ta ce in yi ba, gashi yanzu yaro na yayi kaza yayi kaza.
Eh. Eh. Na'am. In kin yi ma kuma ya halatta a gare ki.
Yauwa, ba kuma haramun ba ne ba.
Na'am.
Amma dai a halance an halatta mata cewa ba dole sai ta yi wannan ba, kuma ba wajibi ba ne sai ta sha wani abu wanda zai iya sanyawa ta yi wannan azumin.
Na'am.
A wani ɓangaren kuma za ki iya ganin wasu suna tunanin zai iya cutata ma yaro ɗin.
Malama mun Mm.
Amma kuma sai su aje wannan tunanin da suke yi kawai su yi azuminsu.
Eh. Na'am. Eh.
Akan samu wannan. Wasu suna jin tsoron cewa eh, da yiwuwar fa idan na yin zai iya cutata ma yara.
Mm. Yaron zai ci.
Amma sakamakon wata ba ta son ramuwa.
Eh.
Tana tunanin har yanzu kowa yana ci ni kuma sai in ta azumi.
Eh.
Wasu suna jin tsoron wannan.
Eh, kaman wasu kuma sukan ce ramuwan ya fi wahala.
Ya fi musu wahala.
Gara kai cikin jam'i a tafi gabaki ɗaya.
To sai ki ga wasu sun ɗau azumin haka nan.
Na'am.
Sun yi azumin, sai kuma daga baya sai ta tabbata cewa ai wannan azumin da kika yi ya cutata ma wannan yaro ɗin.
Na'am.
Ko kuma a'a, ke ya cutata miki. To shin wannan azumin da ta yi ya isa kenan? Kenan Allah ya karɓe shi, babu wani taklifi a kanta, ko a'a bai yi ba?
Mm. Mm.
To a nan ɓangaren abin da shari'a ta ce mana kuma malamanmu suka ce shine wannan azumin lallai bai yi ba.
Na'am.
In dai aka tabbatar da cewa wannan azumin ya janyo yaron nan ya cututu ko kuma ita ta cutu, wannan azumin bai sauka daga gare ta ba.
Eh. Mm.
Wato wajibi ne daga baya sai ta sake wannan azumi ɗin.
Na'am. Ta sake rama su. Na'am.
To kin gani idan da za mu ɗau wanda shari'an ta ba mu zai fiye mana alkhairi da a ce yanzu mu zo mu yi azumin.
Eh. Na'am.
Na farko dai azumin mu ya zo bai yi ba.
Eh.
Na biyu mu mun cutu.
Mun cutu.
Na uku ƙila shi kanshi yaron ya cutu.
Na'am.
Cutar da ba a san zuwa yaushe za a iya magance ta ba.
Magance ta ba. Na'am.
To shine in dai lallai akwai wannan yiwuwa, to tana iya ta ajiye. Sannan kuma ba wajibi ba ne ta tilasta ma kanta ta ce sai ta ci wannan ta ci wannan sakamakon ƙila abu kaza ya faru ta iya yin wannan azumi ɗin.
Eh. Eh. Malama mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, mun dai ji irin bayanonin da malama ta kai mana, ta ce addinin nan Shi bai takura mana ba kuma bai son ma ya takura mana. Za mu koma ga ɓangaren likitoci mu ji su kuma a ɓangaren su me za su ce mana. Dokta, barkanku da zuwa wannan fili namu. To likita, kamar da yadda ya ka gabata dai kun sani cewa muna nan a cikin shirin nan namu na muhimmancin shayarwa da abubuwan da suke bujirowa a yayin wannan shi shayarwa ɗin. To yau ma dai ga mu da wata tambayar tamu. Shin akwai abin da ya shahara a nahiyar mu cewa idan lokacin haƙorin yaro ya yi, yakan rikita mai ciki har ya kai shi ya rinƙa yawan bayan gida, ko kuma ya rinƙa ya zamto bayan gidan nan yana yin shi, ko ma a ce ya sake cikin shi ya sake yana yawan bayan gida haka. Shin ya haƙiƙanin abun yake a mahanga ta kiwon lafiya?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wato in na gane tambayan da kika yi, tambaya kan fitowan haƙorin jariri da kuma yawan zawo, wasu za ku ga zazzaɓi suke yi.
Eh. Eh.
To in mutane da yawa dai sun canfa, tunda su ta fannin kiwon lafiya sun nuna cewa lallai babu wani alaƙa tsakanin shi ciwon haƙorin jariri da kuma zawo da sauransu.
Mm. Mm.
Amma idan da za mu yi la'akari, yawanci banda camfi ɗin, lallai kusan ko'ina a duniya, ba ko Afirka ba, ba Najeriya ba, ko'ina a duniya yara na fama da wannan, wanda zai sa sai ya sa iyaye su yi ta tunanin akwai alaƙa.
Ɓangaren mu ne kaɗai ba. Eh.
To kan in kai ga bayanin wannan, kamar shi haƙorin mun san cewa kowane jariri yakan fito da haƙorin in lokacin shi ya yi. Musamman aka ce idan aka kai daga wata 4 haka zuwa 7, wasu kan fara fito da farkon haƙoransu.
Eh.
Kuma aka ce ba wai dole ne sai ya kasance ya fito inda na kowa ke fitowa ba. Musamman an san a ɗabi'ance kila na ƙasan biyu na ƙasa na tsakiya suke fara fitowa, sannan kuma sai na saman su ma biyu na tsakiya, har dai su yi ta ƙaruwa.
Haka yake.
Sannan sukan fito ne ɗaya bayan ɗaya, ba wai a tare su fito ba. Har ya kai lokacin da kan kila jariri ya kai shekara 2 zuwa, ko in ce yaro ya kai shekara 2, tunda ya kai shekara 2 ya tashi daga jariri, ko 3 haka, bakin shi ya cika da haƙora kusan 20 su ne daidai.
Na. Eh.
To aka ce da jariri, amma wasu sukan ma yi fama suka har shekara 1 kila yaro bai da haƙori, bai fito da haƙori ba. Amma aka ce inda yake zama matsala shine in har jariri ko in ce yaro ya wuce shekara 1 ya kai wata 15. Kun ga wata 15 an wuce shekara 1 da wata 3 kenan.
Eh.
Wata 15 zuwa 18 ba labarin haƙori, to lallai akwai matsala.
Mm.
Sai a je asibiti a binciki menene wannan matsala ɗin.
A je ga likita.
To akwai abin da iyaye suka yi magana a kai cewa kafin kai ga abin da iyaye suka ce, misali akwai haƙoran da ke fitowa na ƙarshe ɗin nan wanda kila jariri yakan yi tauna. To aka ce shi ma yakan fito a wasu matakai ne.
Eh.
Ɗaya yakan fito kan bayan yaro ya cika shekara 1, ɗayan ma ya fito bayan yaro ya cika shekara 2. Wannan duk hanyoyi ne da haƙoran ke fitowa.
Eh.
Sannan kuma aka ce in haƙori zai fito, daman yara sukan yi fama da wani matsala. Kuma shi matsalan yana iya kawowa kila iyaye su yi tunanin lokacin da matsalan ya zo, kila lokacin su wannan zawo da zazzaɓin ake fama da shi. Shi yasa ake ganin da zaran yaro yana ɗan zawo aka ɗan buɗe bakin shi aka ga alamar haƙori sai a ce to ai zawon na haƙori ne.
Aha. Ya fara. Zawon na haƙori ne.
To su malaman kimiyyan cewa suka yi lallai babu wani alaƙa tsakanin shi. Kawai dai lokacin jaririn yana fama da wasu matsaloli ne. Misali su yaran saboda yanda suke ji a bakinsu suna yawan fitar da yawu, yawu yakan yawaita.
Mhm.
To wannan yawu ne aka ce idan yayi yawa yakan zo in a kwance jaririn yake ko ta in yana sauka ta gefen bakin jaririn yana iya kawo matsala, ya zama in ba a share ba sai ya ja mishi ƙuraje a wurin.
Mm. Eh.
To duk waɗannan alamomi ne da iyaye wasu suna tunanin da sun ga ɗan ƙuraje Kila da wannan yawun sai su ce ai daman in an gani daman na haƙori ne.
Kawai sai a ce fitowar haƙori.
To wannan yawun da yake yawan fito da shi, kun ga daman a yawun ɗan adam, musamman shi jaririn da kuka ga ai garkuwan jikin shi bai gama ƙarfi ba.
Eh.
Zai zama akwai ƙwayoyi a ciki da suke abubuwan da suke nannarka abin da jaririn zai ci kan ya ma ya kai ciki. To wannan abu idan ya ɗan fito, kila bakin shi ya kasance a buɗe. Daman ƙwayoyin cuta na yawo a ko'ina.
Mm.
To wa'innan ƙwayoyin cutan suka samu dama suka shiga bakin shi, tunda ba ku duka ne zai zuba ba ai. Akwai wanda zai taru ya haɗiye shi jaririn. To kun ga suna iya ya zai zama ya shigar da ƙwayoyin cuta cikin shi.
Eh.
To shine har sai ya iya ja mishi wasu matsaloli da iyaye ke iya alaƙanta shi da kila haƙori ne. Amma kun ga ai ba wai saboda haƙorin zai fito ne ya zama shi in zawo ɗin yayi ba.
Eh. Mhm. Waɗannan cututtuka sun.
Sai aka ce banda shi wannan yawan fitar miyau ɗin, in su dasashi ɗin sukan kumbura. Kuma daman shi kumburin dasashi ɗin zai zo da ciwo ne ai. To wannan ciwon daman an taɓa zai dinga, tunda kumbura yayi, zai dinga takura ma jaririn har yana iya sa shi zazzaɓi.
Mm. Eh. Mm.
Misali ko mutum ne babba, idan kana da wani ciwo ko a ce ɗan maruru ko ɗan kaluluwa ya fito maka, to in yana yawan damun ka, to sai ka ga nan da nan ya sa ka zazzaɓi. To haka su ma yaran wannan kumburin dasashi ɗin da ciwo ɗin shi ke sa wannan zazzaɓin da iyaye ke alaƙantawa da cewa ai haƙori ne ke fito da shi.
Mm. Eh.
Misali aka ce su yaran za a ga cewa suna yawan sun takuru daman. Gashi daman ba magana ya iya ba, yana fama da ciwo, sannan ba iya cewa zai yi ga inda ke mishi ciwo ba. To sai a ga duk abin da aka musu suna saurin kuka haka nan.
Mm.
To duk alamomi ne na ita uwar tana iya ganewa to akwai matsala. Ko in ce tana iya gane ba lallai matsala ba, irin cewa gashi jariri ya fara fito da haƙora. Sai kuma a fara tunanin ya za a yi a kula da shi. To kuma aka ce da shike shi dasashi ɗin yana musu ƙaiƙayi. To sai ya zama sai duk abin da suka samu sai su yi ƙoƙarin ciza haka.
Eh.
Shi yasa wasu sai ana shayar da su sai kawai su gantsara ma uwa cizo.
Cizo.
To wannan ƙaiƙayin da dasashin yake musu ne suke son kama wani abu su tauna.
Mm.
To kin ga idan aka ƙyale su ya zama daman suna neman abu ne, kuma shi jariri duk abin da ya samu zai cafka ne. Ko gefen hannun uwa, ko shi ya sa hannun shi a baki, ko kuma wani gefen kayanta, ko kuma kila wani gefen gashi ko suma ko wani abu.
Eh.
To duk in ba a yi hankali ba yana iya kamawa, tunda dai yana son abin da zai tauna ne ya rage mishi wannan ƙaiƙayin da yake fama da shi.
Eh.
To a wannan ma aka ce ya kamata uwa ta yi la'akari. In ta gano cewa ya fara haƙora ne, ya fara fito da haƙori, kuma yana da wannan ɗabi'an son cizon abu, to lallai ta kiyaye duk wani abu da ke kusa da shi, ya zama ta tsaftace shi. Yanda dan kawai ya tauna ba zai ja mishi matsala ba. Tunda idan ya je ya tauna wani abu ko gefen riganta ko gefen hannu ko nashi hannun in ba tsafta, kun ga zai shigar da ƙwayoyin cuta kuma za su ja mishi matsala.
Eh.
Sannan aka ce yaron daman zai ƙi abinci, wasu kan ƙi abinci saboda shi zafin haƙorin, wasu kuma ma har ya hana su bacci. To duk wa'innan alamomi ne da ke zuwa da ciwon da fitan haƙori.
Mm.
Amma shi wannan zawon da ake cewa lallai an nuna cewa gaskiya baya da wani alaƙa da shi fitowan haƙori ɗin.
Fitowar haƙori.
Duk da akwai wasu kamar an ce aƙidu na likitoci. Wasu masu binciken sun ce wannan yawan yawun na jaririn ne.
Mm.
Idan yayi yawan fitowa, to idan ya haɗiye shi sai je ya takura ma su 'yan hanjin nan na cikin shi. To tunda ba wai sun saba ba ne ba, sannan kuma yana ƙunshe da abubuwa, to sai ya sa shi bayan gidan jariri ɗin ya sake har ya iya zama ko zawo ko dai wani abu.
Eh. Ya suɓuce. Eh. Mm.
To shine aka ce in wannan ne, in dai aka yi la'akari da cewa to fitan haƙori yana jawo zawo, to kila zai iya yiwuwa wannan haɗiyan yawun nan da yake yawan fitar da shi ne yayin fitan haƙori, to shine zai iya janyo wannan zawo ɗin.
Mm.
To sai aka ce akwai abubuwan da akwai wani bincike da ya nuna cewa wasu an yi bincike ne kan mutane, tunda inda na gaya muku na ce Shi wannan matsalan ba wai a Afirka ba ne ba, ba wai a gida Najeriya ba ne ba, a'a, a ko ina ne.
Mm.
To sai ana ta bincike. Duk wanda aka yi binciken sai aka gano kusan mafi yawan mutane, banda su kila masu ilimin kimiyya ɗin, yawanci mutane, a ce misali iyaye na gida da sauransu, su kai ko kowa kusan kashi a ce 70% kowa ya nuna cewa a lallai duk jaririn da yake fito da lokacin fito da haƙori yana fama da matsaloli kamar su zazzaɓi da zawo ɗin.
Eh. Eh.
Su kuma masu fannin kimiyya, ko in ce su likitoci, suka ce a lallai babu wani alaƙa. Kawai dai wa'innan bayanan da na yi ne na ce kila shi yawu ɗin nan da yake yawan zuba, jariri yana iya, ƙwayoyin cuta suna iya samun daman shiga, ko kuma wannan kumburin dasashi ɗin da ƙoƙarin ya sanya tauna abubuwa, tunda yana ƙoƙarin ya nema ma kanshi sauƙi ne, in ya ɗan tattauna ko ya ciji abu yana ɗan yi kamar yana sosa mishi wurin ne.
Eh.
Za ka ce ta wa'innan hanyoyin ne in abubuwa suka shiga da bai kamata su shiga ba, to suna iya ja ma jariri ɗin zawo ko kuma zazzaɓi.
Eh.
Sannan kuma aka ce akwai abubuwan da iyaye suna iya kula da shi. Misali idan ta yi lura cewa shi jaririn yana son tauna abu, sai aka ce to tana iya taimaka mishi, ko abun nan da ake ba yara idan suna yawan kuka ya ɗan tattauna, aka tabbata a wanke yake, ana iya sa mishi ya tauna son ran shi har ya ji ya ɗan ji daɗi, to zai rage kuka ɗin da damuwa ɗin.
Mm. Eh.
Ko kuma aka ce kaman kayan marmari irin su apple, ban san menene sunan apple da Hausa ba, amma na san kowa ya san apple.
Mm.
Shi apple ɗin a ɗan yayyanka shi ɗan daidai, ana iya sa mishi wankakke mai kyau a haƙora a dasashin nashi, yana ɗan tattaunawa shi ma zai ji daɗi.
Tuffa. Tuffa. Eh.
Kun ga banda ma zai ɗan tauna ya kawo mishi sauƙin ciwon da yake ji, kun ga wannan abun ma zai taimake shi tunda mai amfani ne.
Eh. Mm.
Aka ce ko dai wani ɗan kayan marmari ɗin da suke da ɗan tauri da za a iya ɗan yanka su ɗan kaɗan a sa mishi a dasashi ɗin ya tauna, to duk irin wannan yana iya kawo sauƙi.
Eh.
Sannan kuma akwai abin da aka yi, akwai binciken da aka yi kan cewa wannan iyaye masu son amfani da maganin nan, a ce ko teething powder ko teething syrup da sauransu, duk ya kamata a ce an yi a hankali.
Mm.
Komai a bi shi a ƙa'idance ne.
Mm.
In kin ga kin takuru ne da matsalan ciwo da kuma abin da ke fama da shi, ki je asibiti.
Mhm. Ki je ki ga likita.
Lallai a kula. Kada komai kawai aka samu, kila wani abu ne na gargajiya ba a san ya aka yi shi ba, kuma duk tsaftan shi zai zama yana da wasu abubuwan da suka fi ƙarfin ai shi jaririn ya sha.
Eh. Eh.
Sai a bashi. A wasu ƙasashen ma, kamar a ko Ethiopia ne, akwai wani binciken da aka gano cewa wannan abin da ake ba yara musamman na gargajiyan nan yana ta jawo yara na mutuwa, wasu kuma su yi fama da wani cutan da sai an ɗau lokaci suke iya warkewa.
Mm. Eh.
To ya kamata wurin nema ma jariri sauƙi kada a zama komai kawai aka samu, komai wacce ta ce ki bayar ki bayar da sauransu, ya kamata a kula in sha Allah.
An haifar mai da wani ciwo. Mm. To likita idan zawayi ga jariri ya yi wa, me ya kamata a yi masa?
Wato shi in gudawan, wasu likitocin ko in ce wasu ma'aikatan lafiyan sukan yi ƙorafin cewa wato da zaran iyaye sun ga cewa shi wannan zawon yana alaƙa, kila sun ga jariri na zawo sai suka ga haƙori ne, to wasu sai ba su cika damuwa ba kan a ce kila zawon wani abu ne ya janyo shi.
Ya yi yawa. Eh.
To kuma menene ya janyo wannan zawon, ko suna tunanin haƙorin ne ko kuma wani abu ne, ƙwayoyin cutan da na ce. To idan ya yi yawa kun ga za a samu matsala, so da shi jaririn dama in ya yawaita zawon zai zama ya rasa wasu abubuwa na jikin shi. Musamman zai zama ya zo bai da ƙwari. Kamar dai a ce shi babba ne ya zawo, in ya yi yawaita kun ga yanda halin da muke shiga, musamman a ce ga mu manya za ma mu iya abubuwa ma kawukanmu.
Eh. Mm.
Amma sai zama kun ga su jaririn ba za su iya komai ba.
Mm.
To shi aka ce idan ya yi yawa akwai hanyar da daman ta yawaita, musamman kamar a ce in ba a bashi ruwa, kun ga za ta yawaita shan ruwa ne ita.
Mm.
Sai zama shi ya sha a wannan nonon nashi na farko, zai sha isasshen ruwa.
Mm.
Sannan kuma aka ce idan ya yi yawa, in suka je asibiti akwai abubuwan da ake bayarwa.
Na shi wannan menene na jariri ɗin. Duk da ya kamata a ce ta nace da bashi nono ɗin. Tunda shi ne Allah ya tsara mishi, tunda kuma kila bai kai shekarun da zai ci wani abu ba. Idan ta nace da bashi nono ɗin, kuma in still ta ga abun bai yi sauƙi ba, sai ta je asibiti. To in ta je za su mata wasu tambayoyi ai a ga menene ya ja, tana kula da tsaftan shi, a da yake wannan yawan fitar da yawu ɗin, ya take kula da shi, takan share ne da duk abin da ta samu. Akwai abubuwan da ko tsummokara ne a ce kila suna da tsafta ɗin, amma tsafta ɗin kila an ɗan wanke shi ne aka shanya shi a wani wuri. Su malaman kimiyya ko in ce su likitoci da ma'aikatan asibiti sun yi ƙorafi akan cewa yawanci su iyaye idan suka da zaran sun ga cewa shi wannan zawon yana alaƙanta da haƙori ne, ko sun ga alamar haƙori na fitowa, shikenan, tunda an ce ba wani matsala, sai ga duk sun sakankance kawai. Ba a nema ma jaririn shi yanda zai samu sauƙi. To wasu in haka ya faru, to daman zai ci gaba ne. Kamar yadda na ba da misali ne, in saboda ƙwayoyin cuta ne, to daman ba a fitar da shi ba ai yana nan, za su kuma ci gaba da yaɗuwa ne in suka samu yanayin da suke so. Tunda in yana fitar da wannan yawun, zai ci gaba da fitar da shi ne na wasu lokuta har ya zo ya samu sauƙin wannan kumburin dasashi ɗin. To idan abun ya yi yawa, su ƙwayoyin cutukan suka yawa, kun ga ai shi zawon da shi ciwon da yake fama da shi shi ma zai yi yawa. To an ba da shawara ya kamata idan ma yaro yana wannan matakin fito da haƙora ɗin, ta wai ta ba shi nono yanda ya kamata, yanda zai samu abubuwa, tunda mun ce ai shi nonon yana ƙunshe ne da wasu sinadarai da suke taya shi yaƙan cututtuka, suke ƙara mishi ƙarfin ƙwarin garkuwan jikin shi zan kira ko da sauransu.
To tambayan
To duk ya kamata a ce ita ta alaƙantu da wannan, ta dinga ba shi nono ɗin yanda ya kamata, sannan ta yawaita shan ruwa. Tunda in kun lura mu kanmu manya idan muka samu fuskanci da muka samu wannan matsala na zawo ɗin, za ga in mutum ya yawaita yi sai ga ya rage maka kuzari, sannan jikinka dai ya mutu haka nan ba wani ƙwari. To su ma jariran haka suke fama da shi. To idan ta ga wannan ya yi yawa, tana iya zuwa asibiti. Kun ga likita zai mata tambayoyi akan ya take kula da abubuwan da yake iya kaiwa baki. Sai misali zan iya ba da kamar da na ce ana iya amfani da abu mai ɗan kamar roba ko abun nan da ake sa ma jarirai ya rage musu kuka. To amma a yi la'akari da wannan abun, wasu na iya tunanin a'a, ai na wanke wannan abun, amma ba su tunani ina na ajiye shi da na wanke shi. Kila na wanke shi, kun ga na tsaftace shi, sai na ajiye shi, ko kuma shi kayan da zan sa ma jaririn a bakin da aka ce mai tsafta, na wanke amma na shanya shi. To kun ga ban san me ke bi ya shiga ya fita ba. Kawai kin ɗauka sai ki cusa mishi a baki. To kin ga za a samu matsala tunda ƙwayoyin cuta yawo suke yi. To ya kamata ta yi la'akari da wannan. In ta tabbata ta bi wannan ƙa'idojin, kuma duk da haka tana shayar da shi yanda ya kamata da nonon da Allah ya sa mishi abubuwa da yawa da zai iya magance mishi matsaloli da dama, ta ga duk da haka abin ya gagara, to kuma sai ta yi asibiti. A je a ga likita ya auna ya ba da abin da ya kamata. Insha Allah.
To likita, kamar a farkon bayanin ki kin yi bayani akan cewa idan yaro ya wuce watanninsa bai ga haƙori ba, to dole akwai matsala.
Batun wancan haƙorin. Mm.
To idan aka sami irin wannan, wane abubuwa ya kamata a tashi da shi?
Mm. Mm. Eh, kamar yadda na ba da matakan, na ce shi haƙori yakan fito ne farin fitowan haƙorin daga irin wata 4. Tunda ai yaran kowane kamar 'yan adam ne mu, ɗan ko in ce ɗan adam mun bambanta kowa da yanayin shi. To haka su ma yaran. Wasu yaran sukan fara fito da haƙorinsu ne daga wata 4, wasu kuma har sai kila sun kai wata 7, wasu ma kila har shekara. Daman shi ɗan adam kowa daban daban ne. Kowa da yanda yake jikin shi, yanayin jikin shi da kuma yanayin halittan shi. Amma idan dai har ya zama yaro ya wuce shekara 1, ya kai har wata 15 babu haƙori ba labarin shi har zuwa wata 18. To lallai ya zama akwai wani matsala da Yanayin ƙwayoyin halittan shi ne, ko kuma dai wani matsala da ya kamata a ce sai an rankaya a asibiti. An je likitocin haƙori sun yi gwaje-gwajen da ya yi. Farko dai a je wurin likitocin yara su yi gwaje-gwajen su, sannan a je wurin shi ma wanda ya ƙware akan haƙori ya duba ya gani wani matsala ne da ya shafi ƙwayoyin halitta. In wannan ne to kun ga shi akwai matsala, ba lallai ya zama an iya kau da wannan ba. In kuma wani abu ne da ya shafi wani cuta da za a iya gyarawa, to wannan su likitocin za su iya ba da yanda za a yi. Amma dai in ya samu ya shafi ƙwayoyin halitta, gaskiya yana da wahalan gaske a iya kau da wannan matsala ɗin. Amma lallai in dai yaro ya kai jariri ya kai wata 18 ko 15 zuwa 18 ba haƙori, to lallai akwai babban matsala. Amma da a ce kila kawai in ya fara fito da wasu ne, dama na ce muku a ɗaya bayan ɗaya ke fitowa, kila ya ɗan fito ya ɗan yi watanni bai yi sauran ba, sai duk a damu haka. To dai in dai ya fara fito da shi yanda ya kamata, zai je a hankali har zuwa wannan shekara 2 ko 3 ya zama ya samu cikakkun haƙora 20 a bakin shi. Insha Allah.
Likita, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, mun dai ji irin bayanonin da likita ta yi mana. Za mu je hutun rabin lokaci, in mu dawo za mu ɗora muku daga inda muka tsaya, sai a saurare mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. In dai ba ku manta ba, kuna bibiyan mu, kafin mu tafi mun ji irin bayanonin da likita ta yi mana. Yanzu kuma za mu koma ga malama mu ji kuma ta ɓangaren su, su kuma me suke ɗauke mana da shi. To malama, mun dai ji irin bayanonin da kuka yi mana wance ta gabata, yanzu ma ga wasu tambayoyi namu duk dai dangane da abin da ya shafi shi wannan muhimmancin shayarwa ɗin da me yake bujurowa a cikin shi shayarwa ɗin. To malama, idan mace tana da ƙaramin jariri bata yaye shi ba, ya halatta ta sha wani magani idan ta hana shi samuwan wani ciki ɗin? Idan kuma ya halatta, wane ƙa'idoji yake da shi a shari'a?
Na'am, to idan muka koma a shari'a za mu ga malamai sun, ko in ce a shari'ance akwai wajajen da suka ba da wannan dama ɗin cewa mace za ta iya yin waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am. Na'am. Yeah.
Amma kuma akwai irin sharuɗɗan da suka sanya da kuma irin abubuwan da ƙila idan kaza ta faru ba zai yiwu ba, idan kaza ne za ta iya yiwuwa.
Yeah.
To kamar yadda kika yi ishara, wani lokaci magani ne za ta sha.
Eh.
Ƙila ko allura ce ko wani magani ne dai za ta sha saboda a tsaida ita wannan haihuwa ɗin.
A tsaida ita haihuwa.
To a nan malamai suna cewa idan ya zamo wannan shan maganin ba tana da niyyar gaba har ƙarshen rayuwanta ba ta son ta ƙara haihuwa ba ne, to wannan babu matsala.
Eh. Eh. Eh.
Kenan wato sharaɗi na farko, kar ta ji cewa shi kenan ita ba za ta ƙara kawo yaro ba, wato ita kwata-kwata ba ma ta son haihuwa ɗin, ba za ta haihu ba, za ta yi abin da har ƙarshen rayuwanta ba za ta haihu ba.
Ba za ta sake haihuwa ba. Eh.
In dai tana da wannan niyyar, to tun farko ma bai halatta gare ta ta yi wannan abun ba.
Na'am.
Amma idan ya zamo sakamakon masalan yanzu shayar da yaro ne take yi, tana son ƙila zuwa ta yaye shi sannan sai ta katse, ko kuma zuwa wani dai lokaci da ita take gani ba tana nufin ko da yaushe ba ne, to nan suna ba ta dama akan cewa ta yi wannan.
Eh. Eh. Lokaci. Na'am.
Shi ma da me da sharaɗin cewa mai gidanta ya yadda da wannan.
Eh. Na'am.
Wato da za a ce
Kenan ba zai iya ki sha ba tare da sanin shi mai gida ba.
yauwa, dole sai da izinin shi mai gidanta.
Na'am.
Da ko da a ce tana tunanin ƙila yanzu bara ta tsaida yaron ya ɗan yi shekara 2, idan shi bai yarda da wannan ba, to bai halatta ta yi ba.
Eh. To malama, to da kuma zai zamto bai tsayi da abubuwan da ya kamata ba fa, tana ganin cewa ita in ta kawo wannan yaro ɗin wahalan zai koma gare ta ne. Shin a nan zai iya yiwuwa ta yi ba tare da izininsa ba?
Shi ne ita ta san yanayin mai gidanta.
Na'am.
Za ta iya bi mai hanyoyin da za ta yarda da shi.
Mhm. Ta fahimtar da shi har ya.
Yauwa, ta fahimtar da shi ƙila sharaɗɗa da abubuwan da za su zo nan gaba masala.
Na'am. Eh.
Ko ba komai ita tarbiyyar yaron nan, kamar yadda malamai sukan yi bayani, ba lokacin shayarwan nan ba ne, ko ba sai ya zo duniya ba ne, ko ba sai an yaye shi ba ne.
Na'am. Eh.
Za ta iya ta bi mishi hanyoyin da za ta ganar da shi har ta yarda da shi.
Mm. Na'am.
Amma dai ita shari'a ba ta halatta mata ta yi Da kankin kanta ba, sai da izinin shi.
Na'am. Na'am.
Wato yanzu idan shi ya ƙi yadda, ita ya kamata da dabaru da wayo da sauransu dai ta nuna mishi muhimmancin shi wannan abu.
Na'am.
Kuma za ta iya ta sha kan shi ta nuna in ya fahimci hakan zai iya yadda nan.
Eh. Eh.
To saboda haka in dai ta ɓangaren magani ne wannan kenan sun halatta, wato da izinin mai gidanta.
Na'am. Ba na gaba da izinin mai gidanta kuma ba don gabaki ɗaya kenan ba za ta sake haihuwa ba.
Yauwa. Sannan kuma ba da niyya ko yau gaba ɗaya har ƙarshen rayuwarta ba ta son ta haihu.
Na'am.
To wannan kenan. Abu na biyu shine wannan abun da take son ta yi amfani da shi kada ya zamo zai cutata mata.
Eh.
Wato idan da yiwuwa akwai wata cutatawa mai muhimmanci mai ƙarfi wanda ƙila magance ta abu ne mai wahala. In dai akwai cutatawa to bai halatta ba.
Eh.
Za ta iya yiwuwa wannan abun da za ta yi amfani da shi zai iya hana ta haihuwan ne masalan gaba ɗaya.
Na'am. Eh.
Ko kuma ya jawo hanyar da za a bi ta hana haihuwan ƙila sai an fitan mata da wani abu a jikinta.
Na'am.
Wato sai an nakasa ta ta wani ɓangare. In dai irin wannan za ta iya faruwa ba su halatta ba.
Eh. Bai halasta.
Wato bai halatta ta yi abin da zai janyo mata wata cuta ba saboda kar ta haihu masala.
Na'am. Eh.
Ko kuma ya janyo mata wata nakasa ƙila sai an cire mata wani abu a jikinta sannan ta iya isa ga wannan hadafin, ba su halatta wannan ba.
Na'am. Na'am.
Wannan na biyu kenan.
Na'am.
Abu na uku da suke sharaɗi shine idan za ta yi wannan abun kai ya zamo zai jawo a iya ganin al'aurarta.
Na'am.
Wato ƙila akwai wasu hanyoyi da ake bi na hana haihuwan, ƙila sai an ga al'aurarta ne sannan za a iya aikata wannan abun.
Eh. Na'am. Eh.
To irin wannan ba su halatta shi ba.
Na'am.
Wato irin wanda ya zamo yana da sharuɗɗan shi na baya da muka ambata da kuma za ta iya yin shi shine wanda ba za a iya ganin wannan al'auran nata ba.
Eh. Eh. Na'am.
Kuma mun san ita mace wani lokacin za ta iya yiwuwa wannan abun da za ta yi masalan wani abun za ki ga mace ce za ta iya yi mata shi.
Na'am.
Wancan sharuɗɗan na baya yana da shi babu matsala.
Eh.
Wani lokacin a'a za ta ce a'a akwai namiji akwai mace duk za a iya yi.
Eh.
To yanzu ya halatta ta je wajen namiji ya mata?
Eh.
Kin ga a nan tunda wani ɓangaren al'auran mace duka jikinta ne.
Eh.
Wato al'auran mace duk jikinta ne, wajibi ne ta rufe shi illa su surarta da kuma masalan tafin hannayenta.
Duka jiki. Na'am. Fuskanta da tafin hannunta. Na'am.
To idan dai akwai wata macen da za ta iya yi mata, bai kamata ta je ga namiji ya aikata mata wannan ba.
Mm. Namiji ba. Na'am.
Wannan kenan al'aurarta na jiki.
Na'am.
Wani ɓangaren kuma ana nufin al'aurarta ta wannan mafitan wannan bayan gida da kuma fitsari.
Na'am.
Wasu suna bi ta wannan hanya ne saboda su tsaida ita haihuwa ɗin.
Su tsaida haihuwa. Na'am.
To shi ma wannan bai halatta in dai sai da ta wannan hanyar je za ta iya yin wannan, bai halatta ta yi wannan ba.
Na'am.
Wato sai dai ta diba ta ga wasu hanyoyin da ba wannan ba sai ta yi amfani da su idan suna da wancan sharaɗi na baya.
Eh. To malama, ko da wannan ɗin zai kasance mace ne za ta yi mata ba.
Shi ma bai halatta ba.
Na'am.
In dai waɗannan biyun ne, wato mafitar fitsari da bayan gida, ko macen bai halatta ta yi wannan ba.
Na'am. Eh. Na'am.
Ballantana ya kai ga namiji. In dai zai iya isa ga gani, za ta iya ganin wannan waje ɗin da kuma ta iya taɓawa, to ba su halatta ta iya ta yi wannan ba, sai dai ta bi wasu hanyoyin wanda ba wannan ba.
Eh. Na'am. Eh. Ta yi mata ba. Na'am. Na'am.
Wanda ba wannan ba shi ma sai da izinin mai gidanta, sannan kuma ba zai iya jawo mata wata ciwo ko nakasa ba, sannan kuma da izinin mai gidanta.
Na'am. Wani ciwo ba ko naƙasa. Na'am. Mai gidanta. Na'am.
To wannan kenan. Abu na gaba kuma za ta iya yiwuwa wasu aiki ne za su yi.
Na'am.
Wasu sukan ce ƙila yanzu ai na haihu, to haihuwan ma zan je a yi mana aiki ne daga wajen kamar operation.
Eh.
Daga wajen operation ɗin sai a cire min masalan mahaifa.
Mahaifa. Na'am.
To shin wannan ya halatta in yi?
Mm.
To shine shi ma nan kun ga idan muka diba akwai naƙasa a ciki.
Na'am.
Wato za a cire mata wani abu ne ai a jiki. A baya kuma sun yi ishara akan cewa
Eh. Kar ya zamto akwai naƙasu.
akwai naƙasa.
Na'am.
To kin ga wannan bai halatta ta yi ba.
Na'am.
Sai dai idan yanzu samun wani junan nata a nan gaba zai iya jawo mata wata babban matsala ne.
Eh.
Masalan za a iya rasa uwa ɗin ko kuma zai iya jawo mata wasu cututtuka wanda nan gaba ba za a iya magance su ba.
Na'am. Na'am.
Ita uwar za ta nakasu. To a nan ne malamai suka ce idan babu wata hanya ne Da za a iya magance wannan.
Wannan shine.
To shine za ta iya yin wannan. Da a ce za a iya samun wata hanya ɗin, ko da za a ɗau lokaci ne, masalan za a iya samu a magance wannan, to bai halatta ta kai ga wannan ba.
Na'am. Eh. Na'am.
Wato sai in an gwada wasu hanyoyin ne aka ga lallai ba za ta yiwu ba, sannan sai ta kai ga wannan, ƙila ta ce ta iya cire wani ɓangare na jikinta.
Eh. Kai ga wannan shi cire mahaifa ɗin. Na'am.
Amma idan babu wannan, akwai wasu hanyoyin da za a iya bi ɗin, to a nan ba su halatta cewa ta yi wannan abun ba.
Eh. Ta yi wannan ba. Na'am.
Shi ma in ta zama dole sai an yi shi, kar mu manta da sharaɗin gani da kuma taɓawa wannan ɓangaren da aka yi ishara na mace.
Mhm. Na'am.
Mafitar bayan gida da fitsari bai halatta ya zamo sai da wannan ba.
Na'am.
Sai dai idan babu wata hanya da za a bi sai wannan.
Na'am.
To idan wannan kuma ta zo, wata ƙa'idar ce daban.
Na'am.
Amma in dai akwai wata hanya ɗin, ba a halatta musu su bi ta wannan hanya ɗin ba.
Na'am.
To wannan kenan.
Eh.
A taƙaice shine in dai ba tana son ta zamo ko da yaushe ne take son ta yi wannan abu, wato har ƙarshen wannan rayuwarta ba, to suna halatta wannan.
Eh. Na gabaki ɗaya, eh. Suna halasta.
Shi ma da izinin mai gidanta, sannan kuma ba zai nakasa ta ba, ba zai jawo mata wata cuta ba.
Na'am. Na'am. Eh.
Wannan a taƙaice kenan.
Na'am. To malama, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi da wannan bayanoni naku. Masu kallon mu, kun dai ji irin bayanonin da malama ta yi mana a addinance da kuma irin maganganun da malamai suka yi a kan shi wannan hana haihuwa ɗin. To malama, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, za mu koma wajen likitoci mu ji su kuma ta ɓangaren su menene akwai. Likita, mun dai ji bayanonin da kuka yi mana kafin mu tafi hutun rabin lokaci. To yanzu ma kuma muna ɗauke muku da wasu tambayoyin duk dai akan abin da ya shafi yara masu shayarwa, ya'ani muhimmancin shayarwa, taken shirin namu. Likita, akwai abin da ake cewa shan ciki da yaro yake yi, ya'ani yaro ana cikin shayar da shi kuma a sami wani cikin ya zamto cewa wannan yana sha. Shin menene haƙiƙanin wannan abin a lafiyance?
Na'am, wato akwai wani camfi da muke fama da shi, ko in ce ake yawo da shi a gida, musamman a ce idan uwa tana shayarwa ta samu ciki. To sai ya zama an ce wai yaron yana ko shan ciki. To yawanci ma za ku ga yaran sun zama ba su da wani kuzari haka, sai a dinga alaƙanta shi da cewa cikin ne wai jaririn ke sha.
Eh, cikin yake sa masa.
To lallai babu wani abu kamar haka a kimiyya.
Mhm.
Misali zan ce dama mun ce idan uwa tana shayarwa da kyau yanda ya kamata, kamar a ce kusan kowane awa 2 ko 3 tana shayarwa.
Eh.
Mun ce daman shi wani sinadari sunan shi prolactin da yake kula da shi zuwan ruwan nono ɗin, yakan hana wani ƙwai da na yi bayani, ina ta bayanin ƙwai duk wani zama zan yi bayanin ƙwai, ƙwai da ake saki har ya je in bai samu maniyyi ba ya zama jinin haila.
Mm.
To yana hana ma sakin ƙwan. To kun ga in ba a saki ƙwan ba, to kun ga ai ba batun ma samun ciki.
Mhm. Ciki.
To aka ce inda za a ce uwa ta dage ta daure da wannan shayarwa akai akai, to ana ba lalle ba za ta samu ciki ba.
Eh.
Wasu zai iya ɗaukan wata 6. Shi wannan prolactin ɗin yana nan yana aiki yanda ya kamata.
Eh.
Wasu zai iya ɗaukan har zuwa shekara 2, wasu har fi ma.
Shekara 2.
Da zaran sun yaye jaririn, to sai ya zama wannan ƙwan ya sun fara sakin ƙwansu kuma su ci gaba da jini ɗin.
Tasa. Eh.
Amma ya kamata uwa ta gane cewa da zaran ta lura cewa in ta haihu duk da tana shayarwa ta fara jini, to kenan akwai yiwuwan za ta ɗauki ciki.
Yiwuwan za ta iya samun ciki.
To idan ba ta so sai ta ɗauki matakai. Idan kuma ya zo ne kila ba ta shirya mishi ba, to lallai akwai mutane da ke tunanin akwai matsala.
Mhm. Eh.
Dole daman ta yi tunanin wane matsala za ta samu.
Mm.
Kila a ce jaririn bai fi wata 2 ba. To aka ce daman shi ba da nono ɗin yakan sa mahaifan ya yi motsi.
Mm.
To kun ga in akwai jariri a cikin mahaifa, in shan nono yana jan ya yi motsi, kila za ta yi tunanin zai iya kawo ɓari. To a'a, sai aka ce shi wannan oxytocin ɗin da ke sa ciki ya yi motsi ɗin ana shayarwa, aka ce bai ma kai yawan da za ta yi tunanin zai iya jan ɓari ba. Ko zai iya sa, kuma yawanci ma an ce in ciki bai kai wata a'a sati 38 ba, To shi oxytocin ɗin ma bai yin aiki, ko da an sa shi ya sa cikin mace ta haihu bai yin aiki.
Eh. Eh.
Sai an zo dab da wannan sati 38 ɗin, to sai a iya sa shi ya yi aikin shi.
Eh.
To kun ga in kawai ɗan kaɗan ne ke fitowa, ba zai iya yiwuwa ya zama ya zubar da ciki ba. To aka ce abin da ke faruwa har a ga kila yaro ko jariri yana fama da rashin lafiya, kila ya nuna yana cikin yunwa ko damuwa, shine in da zaran ta samu ciki, dama akwai hormones ɗin da ke kula da ciki ɗin. To wannan wai sukan ja shi ruwan nono ɗin ya ragu, yawan shi ya ragu. To kuma idan ya ragu kun ga an samu matsala. Jariri aka ce kuma duk tsotso, duk da na ce idan aka yi yawanta tsotso to shi ruwan nonon zai yi ta zuwa. To amma in tana da ciki ba haka ba ne ba.
Eh.
Zai zama ko jaririn ya yawaita tsotso zai zama kaɗan ne, ruwan nonon ya ragu sosai da zai iya kawo mishi matsala tunda ba isan shi zai yi ba.
Eh.
Sannan a wata 2 bai kai inda za a fara ba shi wani abinci har ya iya ci ba. To wannan ne sai ya ja yaro ya zama ya rame, ya samu matsala, sai a dinga tunanin wai ciki ya sha.
Eh.
Amma lallai su wa'innan hormones ɗin da ke kula da ciki an ce ba su da wani, ba su takura ma jaririn da ke ciki, ba su takura ma abin da ke ciki, kuma ba su takura ma wannan jariri ɗin.
Eh.
So ya kamata a yi la'akari da wannan. Sannan aka ce wani lokacin abin da ke sha shi jaririn da ake shayarwa sai ya ji bai son shan nonon. Ai ta samun matsala, ga shi bai ƙoshi ba, ga shi kila ba a bashi abin da zai ci ya ƙoshi ɗin. Sai zama wai wannan nonon, tunda ai in kun tuna na ce yaro yana girma Allah na canza yanayin nonon ne zuwa yanda yaron ke buƙata. To wai idan uwa ta samu ciki to shi abubuwan da ke cikin nono ɗin sukan koma ya zama kamar irin kusan yaye ne. To kun ga ya koma kusan yaye to shi ma jaririn zai ji bai son sha, ya canza mishi yanayi, bai jin daɗin shi, to sai ya zama baya sha.
Mm.
To dama kuma duk yawanci sinadaran da yake buƙatan gina jiki a nono zai samu kuma bai sha. To kun ga shi ne yake jan yaro ya zama ya lalace ɗin nan, ya lalacewa zan ce kuma dai ya rame kuma yana kila fama da cututtuka.
Eh, duk ya zama ya rame da sauransu ya cika.
To sai aka ce hanyoyin da uwa za ta iya bi ta sauƙaƙa wannan shine, daman aiki ne ya kama ta yanzu tunda tana cikin wani yanayi ne, gashi tana shayarwa. Daman shi ma shayarwan yana buƙatan abubuwa ne ta yi, ta ci abinci mai kyau, ta kula da abin da take ci, da tsaftanta da sauransu. To sai zama yanzu kuma akwai abu a cikinta. Shi ma wannan abin yana buƙatan kulawa. Ban san me zan kira shi ba, ba jariri ba ne ba dai, abin da ke ciki ya zama shi ma yana buƙatan kulawa.
Mm.
To kun ga sai aka ce ya kamata za ta ninka ne, ba wai ta ninka yawan abincin da take ci ba, a'a, ta ninka yawan kula da kanta.
Ta ninka kulawan da take.
Tunda shi jaririn akwai kila in ciki gare ta akwai yawan abincin da ya kamata ci ko yawan sinadaran da ya kamata ci, su vitamins, abubuwan da take buƙata na gina jiki. To shi ma zai zama tana shayarwa ɗin akwai abubuwan da take buƙata. To sai aka ce lallai sai ta ninka, ta ɗaura aniyan yin wannan sosai.
Mm.
Misali an yi wani bincike wai kan shi batun da na yi na cewa shi nonon yana komawa tamkar ta kusa yaye ne. Shi yasa shi jaririn da ake shayarwa ba zai samu isasshe ba.
Mm. Mm.
Aka ce an yi bincike kan nonon uwaye wanda suka haihu suke da jarirai 'yan shekara 'yan wata 2 amma suka samu ciki, da kuma wanda sun kusa yaye ne su.
Mm.
Wato da aka yi binciken sai aka gano yanayin nonon kusan ɗaya ne. Wannan ya kusa ƙarewa, abubuwan da ke ciki aka kusan ɗaya ne da wancan. So aka ce su wannan matsalan da suke iya jawa wannan hormones ɗin da suke tafiyar da ciki ɗin su suke janyo wannan.
Mm.
Shi yasa yaron ya ji shi bai ƙoshi ba, ya yi ta yawan kuka tun daga yunwa yana buƙata da sauransu.
Mm. Mm.
Aka ce ya kamata a yi la'akari, ta dai kula. In ana so a guje ma wannan samun ciki ana shayarwa, musamman kila kamar 'yan jarirai wata 2.
Mm.
Kun san su duk abin da za a ba su ba zai yiwu a ba su abinci kamar wanda za a ba wanda ya kai wata 6 ba.
Wata 6.
To ya kamata a yi la'akari a kula. Wasu kuma aka ce abin da ya sa suke jin ba su son nonon, daman in ciki ya samu shi nonon zai dinga canzawa ne, yana komawa, yana ƙoƙarin yin wannan nonon farkon da na ce nan in aka ba jariri zai samu shine colostrum ɗin nan.
Eh.
To da zaran ta samu cikin ai zai je in ta kai wani mataki ko irin wata 4 da sauran zai je yana ƙoƙarin mayar da kanshi wannan nonon farko ɗin ne.
To shi kuma jariri ya fi ƙarfin wannan tunda ya kai ya wuce wannan matakin. To shine dai matsalolin da ake samu, su yaran su ƙi shan nonon ko kuma ko suna sha baya isan su ko ba su samun abubuwan da suke so. To shine sai ya ja wannan cututtuka da rama da sauransu ɗin nan. Amma wani batun cewa ana shan ciki gaskiya babu shi.
Mhm.
Insha Allah.
To likita, idan haka ya faru ga jariri baya ƙoshi, to me ya kamata a mishi? Shin zai iya yiwuwa a bashi irin su koko ko kunu kai tsaye, ko a'a sai an koma ga likita a ji me likita zai ce a rinƙa yi masa?
A'a, na'am, a'a, lallai ai bai kai matakin shan kunun ba. Ko ma menene za a ɗora mishi ya kamata a fara ne a hankali ai. Tunda in da za a tuna da muka yi batun cewa idan jariri ya kai wata 6n nan, yawanci akan yi fama da su saboda sun saba da nono ɗin kan ma su iya shan wani koko ko dai abin da ake ɗan musu mai ruwa-ruwa su sha. To shi jaririn ina batun wanda ai suke ƙasa da ma wata 6n ne. Kun ga ba zai yiwu a yi wannan ba. Dama in ta je asibiti za a ba ta shawaran dole ta fara ba da wannan madaran gwangwamin, ko dai kila in ma za a yi kokon ne akwai abubuwan da ake haɗawa, ba kawai gero ba ne ba.
Eh.
Kila akwai dai sinadaran da ake da suke da ɗin, akwai abin da ake amfani da shi, su gero, su dawa, ban san sauran abubuwa, akwai su gyaɗa, su alkama da duk ake haɗa ma jariri musamman in za a yaye shi.
Eh. Waɗanda suke da sinadarai da zai taimaka masa.
To inda za ta je shi ma likitan na iya ba ta shawaran ko ta yi amfani da wannan madaran gwangwanin in bai kamawa na yara, tunda kowane wata za a ga cewa akwai in madaran kowane watannin jariri, kila daga wannan zuwa wannan, sai a samo daidai da shi a dinga ƙara mishi ya sha nonon in zai iya kamawa kuma a ƙara mishi da wannan.
Eh.
Ko kuma likita ya ba da shawaran a dinga mishi wannan kokon ya ba da abubuwan da za a sa a ciki, shi ma sai a kula a hankali a hankali in ya sha nonon a dai ba shi nonon, a tabbatar an ba shi. Sai dai in a kan kanshi ya ji bai son sha, tunda na ce ya kai matakin yanayin shi ya koma kamar yaye. To in ya ga ba zai iya ba yana iya yaye kanshi da kanshi shi jaririn.
Mm. Eh.
Amma da ƙyar ake samun yanda za a ce inda za a ce jarirai ba su kai wata 6 ba sun yaye kansu.
Eh.
Kila fiye da wata, kila a ce wata 8 ko 9 ko shekara 1, to jariri na iya yaye kanshi kawai in ya ji bai so sai ya yaye kanshi.
Eh. Ko shekara ɗaya. Eh. To likita, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, mun gode da irin wannan lokaci naku da kuka ba mu.
Insha Allah. Insha Allah mun gode ƙwarai, muma Allah ya ba mu ikon ba da gudunmawanmu in aka neme mu insha Allah.
Eh, Malama Aisha, muna godiya sosai da irin wannan lokaci da kuka ba mu kuka zo kuka bayyana irin wannan bahasosi naku da kuka yi. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, yau muka kawo muku ƙarshen wannan shiri na muhimmancin shayarwa. A madadin waɗanda suka tsaya suka jajirce suka ba da lokutansu don ganin wannan shiri ya gudana, kama daga su manyan baƙinmu da kuma waɗanda suka taimaka ma a bayan fage shirin yaka kawo gare ku. Muna miƙa godiyanmu sosai gare su, da kuma ni da naka jagoranci shirin nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.